Wannan mutum da kuke gani, akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wurin waɗansu mutane guda uku akan cewa wani ya je da kayan 'yan sanda ya gabatar da kansa a gurinsu a matsayin ɗan sanda, wanda kuma ya siyayya a wurinsu, ganin cewa ya je da uniform na 'yan sanda suka yarda da shi, ya musu transfer, ba su ga alert ba, suka ce ya tafiya turo musu, suka karɓi lambar wayansa, wanda tun daga nan in suka kira shi a waya ma ya ki ɗauka, daga baya ma gaba ɗaya ya daina ɗaukar layinsu. Bayan shigar da wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sanda ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Lamarasha Lele Azare, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan ɓata gari yake, wato a kamo shi. Wanda lokacin da ake gudanar da bincike an bi kwatancen da suka yi, tunda sun ce ɗan sanda ne, aka ga babu wani wanda ya kama da wannan abin da suka faɗa da kuma wannan lamba da suka bayar, wanda alhamdulillahi Allah ya kai ga nasarar, wato aka kama wannan matashi da kuke gani, wanda bayan an kama shi bincike ya kai har gidansa, wanda aka gane cewa fa wannan ba ma ɗan sanda bane, haka kawai ya je ya samu tele ɗinka masa wannan kaya, sannan kuma yake sawa yana bi yana wato zaluntar mutane. To dai kafin dai mu je gare shi, ga masu ƙorafin a taƙaice za ku je daga bakinsu. To malam, me ya faru ne da kai?
Ni abin da ya faru da ni, ya zo wannan ɗan sandan bogi ya sai takalma a wani shago, ya nemi ya musu transfer, suka ce su ba sa karɓar transfer. Aka rako shi wajen abokina, sai aka yi sa abokina baya nan, ganinsa da ɗan sanda ne kuma da uniform a jikinsa ya sa na ce to ni ya tura min cikin akawun ɗina sai in ba da kuɗin. Haka ya tura kuɗin, amma na bogi ba na gaskiya ba. Sai ya nuna min gashi ya shiga. Na duba app ɗina na application ɗina na transfer, na ga bai shigo ba. Sai na ce kuɗin nan bai shigo ba, amma ganinsa da uniform na gamsu cewa ba zan samu matsala ba. Ya sa muka yi exchanging number, na kira shi a take a wajen, ya ga lamba ta, na ga tasa. To bayan ya tafi zuwa wajen awa 3 na kira shi bai ɗaga ba, daga bisani ma sai ya daina ɗaga wayata, amma na kira shi ma bana samun wayarsa.
To yanzu me ka fuskanta bayan an kamo shi?
Abin da na fahimta gaskiya, 'yan sandan jihar Kano suna ƙoƙari sosai yadda ya kamata. Ya kamata 'yan kasuwa a ringa ba ma'aikata ƙwarin gwiwa wajen.
Wannan ɗin ya ka gane shi, ya ka gane yanzu, tunda lokacin ka ce ya zo a matsayin ɗan sanda, yanzu me ka fuskanta?
Yanzu na fuskanci ɗan sandan bogi ne, ba na gaskiya ba ne ba.
To kai kuma ya aka ya taƙaice?
Eh, ni ma ina sai da kayan stationaries a kasuwar Yan Kaba Market. Sai ya zo tsakanin magariba zuwa sallar isha, ya nemi ya sai kayayyaki a wajena.
Na nawa?
Na naira 6,000.
Kai kuma na nawa ya siya?
25,000 ne.
Don haka da ya sai kayayyakin na 6,000, sai ce zai tura min 15,000, zai tura min dubu goma sha biyar.
To ya aka yi? Ya tura ko bai tura ba?
A yadda ya nuna min ya tura, alert ya fita account nasa, amma ni bai shigo account ɗin ba. Da na duba A matsayin ɗan sanda ya zo mani, tunda da complete kayan uniform na 'yan sanda ya zo.
A me ya zo, a matsayin me ya zo maka? Da uniform ko ba uniform? To yanzu me ka fuskanta?
Eh, a zahiri yanzu mun zo kwata, an tabbatar da bincike fara tafiya akan ba ma ɗan sanda ba ne, ɗan sandan boge ne.
To fa. To.
Haka ni ma ya zo guri na siyayya, ya zo ya sai gas, sannan a matsayin shi na ɗan sanda ya zo da kayan ɗan sanda har da oba oba a hannun shi.
To fa.
To ya gaya min ga inda yake aiki a Bompai Division. Bayan na je, bayan ya tafi, ya min transfer ta kuɗi, kuɗin kuma ba na gaske ba.
Kayan nawa ya siya?
Ya sai kayan naira 55,000, sannan kuma na bashi cash.
Ya ka ji a ranka da aka kamo shi?
A na ji daɗi sosai gaskiya. Na yaba.
To yanzu me ka fuskanta?
Na fuskanci ba ɗan sandan gaske ba ne ba.
To kun ji dai ƙorafe-ƙorafe a kansa. Tashi, tashi tsaye, tashi tsaye, ofisa. A me sunanka?
Sunana Abdullahi.
Da ƙarfi za ka yi mana.
Sunana Yusuf Abdullahi.
Na?
Yusuf Abdullahi.
Yusuf Abdullahi. To shekarun ka nawa?
Shekara ta 29.
Me aka rubuta a jikin nan kuma?
Abdullahi Sarari.
Wa Abdullahi Sararin kuma?
Duk ni ne wannan, wancan ɗayan shine sunana na family ɗina wanda nake using da shi.
To ga ka, ka ga waɗannan mutanen?
Na gansu.
Ka ji abin da suka faɗa?
Na ji.
Me gaskiyar abin da suka faɗa?
Duk abin da suka faɗa gaskiya ne.
Me kai musu?
Na tura musu kuɗi, na siyi kaya, na tura wayar kuma bai tafi ba. Kuma ban
Ka tura ne ko dama baka tura ba?
Na yi yunƙurin tura, ban tura ba.
Eh.
Kuma kuɗin ba su shiga ba, kuma ni ban ƙara yoye su ba.
To sun yi zargi akan cewa lokacin da ka je ka gabatar da kanka a matsayin ɗan sanda, kuma sannan ka je da kayan 'yan sanda, haka ne ko ba haka bane?
Haka ne.
Na?
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
To yanzu ai ga ka ga al'umma, ba mu labarin kai ɗan sandan ne ko ba ɗan sanda bane?
Ba ɗan sanda ba ne.
Na?
Ba ɗan sanda ba ne.
Kai hada usul fa. To ina ka samu wannan kayan?
Tela ne ɗinka mun.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji da ya faɗa da bakinsa.
Yanzu haka dai yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya sa dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka, wanda fa bincike ya fara nisa akan abubuwan da yake yi da kuma wuraren ma da wato ya je ya samo waɗannan kayayyaki da kuka gansu da shi. To saboda haka al'umma a kula sosai, a kiyaye. Karfa mutane haka kawai su zo suna cutar koyi mutum da sunan ɗan sanda, ku ƙyale su. Muna da police station a ko ina, a yi ƙoƙari a kai rahoto da wuri duk inda aka wani motsi ko hanzari na irinsu. Haka zalika lambobin waya da muke bayarwa, in an gani din wato a kira. Lambobin wayan su ne kamar haka: akwai 08032419754, 08123821575, sai 09029292926. Muna godiya a kowane lokaci da haɗin kai da ake ba mu. Da Allah a ci gaba da sa ido sosai, musamman irin waɗannan ɓata gari wato da suke fakewa mutum yana gabatar da kansa, wato suna zaluntar mutane. Mun gode a kowane lokaci da haɗin kai da kuke ba mu. Sannan 'yan kasuwa ƙara sa ido sosai, ana kula. Haka kawai karfa mutum ya zo da wata babbar rigarsa ko wata babbar mota sai siyayya, wai ya ce maka ai kuɗin zai shigo, ka ɗan jira ka bashi namban waya. A'a, ka tabbatar fa wanda kuke mu'amala da shi ka san shi, ko akwai dalilin samun sa idan wani abu ya faru. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su.